إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأفضل الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 10 wanda za mu gabatar a sharhi na littafin Muktasar Shu'ab al-Iman, hadisai da aka tsakuro daga Aljami'u li Shu'ab al-Iman na Imam al-Baihaqi. Muna roƙon Allah ya masa rahma. Za mu ci gaba a shafi na 28 insha Allah. Shi wannan darasin yana ɗauke da bayani akan wajibcin son Allah. Wajibcin son Allah maɗaukaki. Son Allah ga musulmi wajibi ne. Yana ɗauke da bayani akan reshen imani na 10. Shi yasa ya ce al'ashiru min shu'abil iman, na 10 daga cikin rassan imani, rassan imani 77, reshe na 10, kaga kenan yana cikin manyan rassa. Sai ya ce al'imanu shine ka gaskanta bi wujubi mahabbatillah, cewa dole ne a so Allah. Sai ka gaskanta wannan. Duk mutumin da bai gaskanta wannan ba, imaninsa bai cika ba. Dole ne a so Allah subhanahu wa ta'ala, dole ka gaskanta wannan. To saboda haka sai kawo dalilai guda biyu kawai, kuma waɗannan dalilai sun ishe mu insha Allah. Na ɗaya, dalili na farko shine aya ta 165 ta suratul Baqara. Allah maɗaukaki ya ce wa minan nasi, daga cikin mutane, man yattakhidhu min dunillahi andadan, akwai wanda yake riƙon wasu abubuwa da yake daidaita su kuma wato da Allah Tabaraka wa ta'ala, yana riƙon su kuma bayan Allah subhanahu wa ta'ala. Yuhibbunahum ka hubbillah, suna son waɗannan abubuwa kamar son da ya kamata yi wa Allah. Walladina amanu ashaddu hubban lillah. Walladina amanu, kuma waɗanda suka yi imani, ashaddu hubban lillah, su ne mafi tsananin nuna so ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga wannan shine mahallin shahid. Walladina amanu ashaddu hubban lillah, waɗanda suka yi imani suna tsananta son su ga Allah. Wannan kaga a fili yana nuna maka cewar idan son da kake ma Allah bai tsanani ba, To imanin ka na ƙasashe, domin zahiri ayar abin da ta nuna kenan. Walladina amanu, waɗanda suka samu cikakken imani, ashaddu hubban lillah, sun fi tsananta son su ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan aya ta samu fassarori da yawa, musamman ma an rubuta littafai a kanta saboda ilimin da yake cikinta. Wannan malamai da suka yi sharhi a kai game da fassara kamar Ibn al-Qayyim Jawziya, Allah ya mishi rahma. To amma shi malamin nan ya kawo mana ayan nan ne saboda kawai tabbatar mana da abu ɗaya. Abu ɗaya me ake so ka sani shine mutumin da yake da imani yana tsananta so ga Allah. To kaga wannan mutum ya kamata ya zama ishara gare shi, ya zama ma'auni. Mu riƙa duba zukatanmu, mu riƙa duba imaninmu. Shin son da muke ma Allah ko ya dace da abin da Allah ya faɗa a cikin suratul Bakara, wallazina amanu ashaddu hubban lillah? Kaga kenan ya nuna cewar son Allah dole ne. Saboda haka yasa ya ce al-imanu bi wujubi muhabbatillah, ka gaskanta cewar dole ne a so Allah. Matukar mutum bai so Allah ba, imaninsa na ƙasashe ne. Allah ya raba mu da wannan sifa. Wannan ya a fili yake, babu shakka, ko da babu ayar nan, kai ka sani a duk duniya babu wanda ya kamata ka so fiye da Allah. A duk duniya kai ka sani. Saboda me? Kamar misali a suratul Nahli aya ta 53, Allah madaukake ce wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Babu wata ni'imar da za ku samu a duniya face daga Allah ne. Saboda haka duk inda ɗan adam ya samu wani abu, ni'ima ko alkhairi, ya ji daɗi ko ya samu kwanciyar hankali, wallahi daga Allah ne. In Allah bai bashi ba zai samu ba. Saboda haka yasa ko da babu ayar Alkur'ani, kai ka sani babu wanda ya kamata ɗan adam ya so shi kamar Allah, babu shi. Babu wanda ɗan adam ya kamata a ce yana son shi fiye da Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka in ka dubi Alkur'ani za ka ga dalilai jingim. Idan an ce kai kanka ni'imar da duk ka samu a duniya daga Allah ne, to kaga ai wanda ya baka ni'ima shi ya kamata a ce ka fi son shi, ko da babu nassi na Alkur'ani. Bari in ka dawo hadisan Annabi Muhammad, misali akwai hadisin Samura bin Jundubin Alfazari wanda ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yake cewa inna Allah ta'ala muhsinun. Manzon Allah ya faɗi wannan, inna Allah ta'ala muhsinun, lalle Allah maɗaukaki mai kyautatawa ne. Gaba ɗaya al'amuran Allah kyautatawa ne, haka manzon Allah ya faɗa, inna Allah ta'ala muhsinun. Saboda haka daga cikin sunayen Allah akwai al-muhsin. Wannan hadisin ya inganta, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 1823. Kuma kamar yadda Alkur'ani ya tabbatar, haka za ka samu ta gefen hadisan manzon Allah. Babu ni'imar da ɗan adam zai samu a duniya face daga Allah ne. Babu wata kyautatawa da take samun rayuwar ɗan adam face daga Allah ne. Saboda haka yasa idan mutum imani ya ratsa shi, ya san ba shi da wani abin da ya kai Allah. Wallahi ba ka da kamar Allah, babu shi. Kamar misali wannan hadisin yanda al-Imam Munawi yake sharhinsa, yana Faidul Qadir, yana juz'i na 2, shafi na 264. Al-Imam Munawi ya ce al-hisan lahu wasfun lazimun, al-ihsanu lillahi wasfun lazimun. Kyautatawa ga Allah siffa ce da ta lizimci zatin Allah, wato ba ka raba Allah da wannan siffa na kyautatawa, ba za su rabu ba. Ihsani ga Allah siffa ce lizimtacciya. Sai ce wala yakhlu mawjudun an ihsanihi, babu wata halitta wanda ta rasa kyautatawar Allah tarfata ainin, gwargwadon kiftawa ido, babu wannan halitta. Saboda haka tabbatar duniya yana ƙarƙashin ihsanin Allah. Sai ya ce fala budda li kulli mukawwinin an ihsanihi, Duk abin da ka gan shi ya samu ko menene, to yana tare da kyautatawar Allah. Bi ni'matul ijazi, ni'imomin guda biyu. Ni'imomi guda biyu, domin Allah madaukake ya ce inda za mu ƙirga ni'imar sama ba za mu iya kididdigewa ba. To amma ni'ima ce guda biyu wanda ya kamata a ce mutum bai manta ba. In ji al-Imam Munawi, na farko ni'imatul ijadi, ni'imar samar da kai, domin da can babu kai har aka kawo ka duniya, kawo ka duniyan kanta ni'ima ce. Wannan ni'ima ta farko kenan wanda Allah ya maka, da ma ya kawo ka duniya, to babu shakka ya maka ni'ima. Ai in ka lura ba wani aiki kai mishi bai kawo ka, babu wani abin da kai ma Allah amma sai Allah ya kawo ka duniya, ya kawo ka ne kawai akan ihsani. Saboda haka yasa ni'ima ta farko ga kowace halitta ita ce ni'imatul ijadi, ni'imar samar da wannan halittar. To sannan ƙarƙashin wannan ni'imar kaɗai inda za ka zauna kana ƙirga ni'imomi har ka mutu ba za ka gama ba. Misali, da ya tashi samar da kai, ai ya samar da abubuwa da yawa a duniya. Akwai tsuntsaye, akwai ƙwari, akwai dabbobi, dabbobin na gida akwai na daji. Da ya tashi sai ya fitar da kai ɗan adam, nan ma kuma ni'ima ce. Domin inda ya fito da kai a cikin karnuka ba abin da za ka yi. Shi karen da ya samu kansa a siffan kare, ai ba nema yi ba. To yanda Allah ya samar da kai ɗan adam, wannan kawai yana buƙatar kai masa godiya. Saboda haka da ya tashi sai ya kawo ka cikin mutane. Babu mamaki ma a cikin mutanen ya baka sura mai kyau. Babu mamaki a hakan a ƙarƙashin wannan ni'imar ba za ka ƙirga adadin kyautar da Allah ya maka ba. Ni'imatul ijadi kurum ita kadai. Yau da ɗan adam zai sa lissafi, wallahi ba zai ƙirga ni'imomin da Allah ya tattara a ƙarƙashinsa ba. Saboda haka in ka ga mutum wai ya rataye kansa saboda baƙin ciki, wannan mutumin ba ƙaramin jahili ba ne. Domin ni'imomin da Allah ya mar waɗanda ba zai iya ƙirga su ba suna da yawa, sai ya kau da kai gare su, yana duba abu ɗaya tak, kuma shi ɗin ma Allah bai hana shi ba. Rayuwar taka gaba ɗaya a hannun Allah take, shi ya samar da kai, wanda wannan ita ce nima ta farko. Na biyu fa, da ya samar da kai kuma bai barka ba, wannan shi ake ce ma ni'imatul imdadi. Ni'imatul imdadi, ni'imatul ijadi, ya samar da kai. Da ya samar da kai ina ma ya barka, amma bai barka ba. Saboda haka da ya kawo ka duniya sai ya baka hanci, ya baka baki, ya baka ido. Hancin nan zaka sheƙi iska da shi, inda ya bari ka nemo iskan zaka mutu baka samu ba. Kafin ma a haife ka ya makare duniyar da iska. Saboda haka kana tashi kyauta za ka yi ta sheƙa. Sannan kuma idanun naka ya sauwaƙe maka haske inda za ka ga abin da za ka nema, har ma ka ga abin da kake so da wanda baka so, ka kauce ma abin da zai iya cutar da kai nan gaba. Kaga kenan da ya kawo kan bai barka ba, yana daɗa baka tallafi akan yanda za ka samu sauƙin rayuwar har ka gama da wannan duniya. So wannan shi ake ce ma ni'matul imdadi. Ya tsaga maka baki, ya baka haƙora. Tunda an baka baki kana buƙatar abinci. Abincin nan sai Allah ya fitar da shi iri-iri. Wani ɗan adam ne zai ƙirga mana yawan abincin duniya? Allah ya fito da shi a wadace. In baka samu a nan ba za ka samu a can. Ba ma kai ba, babu wata halitta in ji Allah face arzikinta yana hannunsa. Saboda haka za ka ga kiyashi na tafiya amma wallahi ba zai kwana da yunwa ba. So waɗannan ni'imomi kashi biyu da Allah ya maka, inda a ce ma babu alƙur'ani mutum ya amfani da hankalinsa, wallahi ya sani ba shi da kamar Allah. Allah ka sa mana son ka. To wannan ita ce hujja ta farko wanda shi al-Imam al-Baihaqi a littafinsa al-Jami'u li Shu'ab al-Iman ya yi sharhi akai sosai, amma ya takaita a nan sai ya kawo mana wannan aya kadai. Ka haddace ta, ka yi tunani. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah, waɗanda suka yi imani suna tsananta son su ga Allah subhanahu wa ta'ala. To sai mu je dalili na biyu. Yace wali hadisi Anas ibn Malik, kuma saboda hadisin Anas bin Malik, Allah ya kara masa yarda.
Kaga ya bada hujja da ayar Alkur'ani, sai kuma ya kawo hujja da hadisin manzon Allah. To magana ta kare. Hadisin Anas bin Malik radiyallahu anhu fi sahihain, yana ingantattun littafai guda biyu, Sahih Bukhari da Sahih Muslim. Me hadisin ya zo da bayani? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce thalathun, akwai abubuwa guda uku, man kunna fihi, wanda duk suka kasance suna tare da shi, waje da bihin halawatal iman, zai samu zaƙin imani ta dalilinsu, ji manzon Allah. Wato akwai wasu abubuwa guda uku, abubuwa guda uku idan ka haɗa su to za ka samu zaƙin imani. Allah ka samu iya haɗawa. Abubuwa guda uku sai annabi ya ƙirga su. Na ɗaya, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma, ya kasance Allah da manzonsa ka fi so a duniya fiye da waninsu. Wannan abu na farko kenan. Kaga kina ya dace da wancan aya, an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma, ya kasance Allah da manzonsa su ne kafi tsananin so a duniya mimma siwahuma, fiye da waninsu. In an ce waninsu, komi ne ne, komi ne ne, ya zama daga Allah sai manzon Allah. Amma ai kaga Allah shi aka fara gabatarwa. Dama son Allah bai tabbata sai an bi manzon Allah. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Saboda haka yasa a hadisin sai annabi ya hada su wuri guda, amma a wancan ayar sai Allah ya kawo maganar Allah kadai, wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Abinda yasa ba a kawo annabi a nan ba, saboda shi kansa annabi yana cikin allazina amanu. Saboda haka yasa sai aka kawo Allah kawai. Amma son Allah ba zai tabbata ba sai ka so manzon Allah. To ya zamanto a duniya kana ji a ranka babu wanda kake so kamar Allah da annabi Muhammad. To babu shakka annabi ya ce za ka samu zaƙin imani. To na ɗaya kenan. Sai annabi ya ce na biyu, wa an yuhibbal mar'a, ya zama kana son mutum, la yuhibbuhu illa lillah, baya son mutumin face domin Allah kur. Domin akasari za ka samu mun gina soyayyar mu ne akan wata manufa. Kana son wani saboda wani shugaba ne na 'yan siyasa, kana son wani saboda wani mai kuɗi ne, ko saboda shugabanka ne a ma'aikata, ko saboda yana da kyan jiki, ko ya iya magana. To ba wannan ba. Annabi ya ce ka so mutum ba ka son shi sai don Allah kurum. Wato kana son shi ne saboda addinin Allah shine kadai. Shine mahaɗar mu ta nan ɗin nan yanzu haka majalisin nan yana ƙarƙashin wannan siffa. Allah ya tabbatar. Domin babu abin da ya haɗa mu banda son Allah shine kawai. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace da wannan siffa. Ka so mutum ba ka son shi sai don Allah. Saboda haka baka damu da siffan shi ba, baka damu da kabilarsa ba, baka damu da launinsa ba, saboda addinin shi kurun sai ya zauna maka a rai. Wannan annabi ya ce abu na biyu ne, yana da girma ƙwarai, kimarsa tana da girma a wurin Allah. Sai manzon Allah ya ce na uku, wanda shine na ƙarshe, wa an yakraha, mutum ya ji kyama, an ya'uda fil kufri, ya koma cikin kafirci, ba'da an anqadhahu Allah minhu, baya ga cewar Allah ya tseratar da shi daga kafirci din. Tunda yanzu imani ya shiga zuciyarka, sai ya zama ba ka son kafirci, ba ka son fasikanci, duk wani abin da ya shafi saba ma Allah da manzo ba ka son shi. Za ka ji a ranka tsananin ƙiyayyar da kake ma fasikanci da kafirci. Manzo Allah ya ce mutum yakan ji kama ya karahu, kamar yadda ya kyamaci an tuƙa da lahu narun, a kunna wuta domin shi, fa yuqzafa fiha, a jefa shi a cikinta. Kamar yadda ka kyamaci a jefa ka a wuta, haka ne kake kyamatar fasikanci da kafirci. To idan zuciyarka ta kai ga wannan gaba, to akwai alamar imaninka ya ƙosa. Domin in ka lura, shi fajiri baya kyamar fasikanci, sha'awarsa ma yake. Amma duk sa'ilin da ka ga ko da za ka saba ma Allah, abinda manzon Allah ya faɗa kenan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan har ka ji ba ka son abu mara kyau kuma kana son abu mai kyau, to akwai alamar imani a tare da kai. Saboda haka duk sa'ilin da mutum ya saba ma Allah sai ya ji duniyar ta mai ɗaci, ya damu, yaya za a iya samu gafaran Allah ko da zai sake wannan laifin. Wannan tunanin alamar imani ne a zuciyarsa. Domin idan mutum zuciyarsa ta bushe, sabon Allah yana sha'awarta ne, ba wai kyamarsa ma yake ba. Allah ya tsare mu. To wannan hadisin kaga ya ƙarfafa wancan aya kuma ya ƙara mana bayani game da wancan aya, don muna magana ne akan dole ne a so Allah. To ga abin da manzon Allah ya faɗa shi ma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abubuwa guda uku ne, duk wanda ya haɗa su to zai samu zaƙin imani. Sai annabi ya ce na ɗaya, na farko shine ya zama da Allah da manzo ka fi so fiye da kowa a duniya. Saboda haka in aka ce Allah ya hana, annabi ya hana, sai ka ji abin gaba ɗaya fita a ranka. To wannan hadisin muttafaqun alaihi, shi yasa ya kawo shi, yana Sahihul Bukhari, babu halawatul iman. Musamman Imam Bukhari yayi babi akan zaƙin imani, imani yana da zaƙi, sai ya kawo hadisin. Shine hadisi na 16, yana Sahihu Muslim, babu bayani fisali man ittasafa bihinna wajada halawatul iman, hadisi na 43. Al-Imam Muslim ya ce shi wannan hadisin yana nuna mana cewar ga wasu abubuwa idan mutum ya haɗa su to zai samu zaƙin imani. To ba wuri guda ne al-Imam Bukhari ya kawo hadisin nan ba, ya kawo shi a wurare daban-daban. Ya kawo shi a fadlul hubbi fillah, falalar kaso mutum don Allah, son mutum don Allah yana da falala, sai ya kawo shi. Amma kamar a wancan riwaya sai ya ce wa hatta an yi ƙuzafa fin nari ahabbu ilaihi min an yarji'a ila al-kufri ba'da an anqazahu Allah minhu. Wato mutum ya riƙa jin gwamma a jefa shi a wuta akan ya koma ga kafirci bayan Allah ya tseratar da shi. Shine al-Imam al-Aini yake cewa wa hadha ablagu min lafzi hadith al-babi, wanda wannan kalmar ta fi tsanani, li'annahu sawwa fihi bainal amrayn, saboda an daidaita tsakanin abu biyu. Akan ka koma kafirci ka gwammaci a jefa ka a wuta. Kaga mutum ya ɗauki wannan a matsayin ma'auni. Shin yanda mutum yake kyamar kafirci a zuciyarsa ya kai hakan? Ya kai ga kana jin gwamma a maka azaba da wuta akan ka saba ma Allah? Kaga daga nan mutum zai gane raunin imaninsa da kuma ƙarfin imanin shi. Wa huna ja'ala al-wuqu'a fi nari dunya aw la fi al-kufri min al-kufri alladhi anqadhahu Allah bil khuruj minhu min nar al-ukhra. Gwamma a kona ka a duniya a ce akan a ce a lahira an saka a wuta, saboda wutar duniya tana karewa amma ta lahira ba ta karewa. To wannan riwaya guda ce ta Anas, domin Anas ya kawo hadisin daga manzon Allah ya zo da lafuzza daban-daban. Misali, akwai lafazin hadisin kuma da Anas ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce la yajidu ahadun halawatal iman. Kaga a wannan riwaya la yajidu ahadun halawatal iman, babu mutumin da zai samu zaƙin imani hatta yuhibbal mar'a, har sai ya so mutum, la yuhibbuhu illa lillah, baya son wannan mutumin face domin Allah kurum. So kaga kenan ka'ida ce, sharadi ne. Saboda haka yasa annabi ya haɗa waɗannan abubuwan guda uku a wuri guda. Ba yadda za a yi ka samu zaƙin imani sai ka haɗa waɗannan abubuwa guda uku. Akwai riwaya kuma da ta zo, man kana yuhibbul mar'a la yuhibbuhu illa lillah, wa man kana Allah wa rasuluhu ahabbu ilayhi mimma siwahuma, wa man kana an yulqa fi nari ahabba ilayhi min an yarji'a fil kufri ba'da idh anqazahu Allah minhu. Kaga wannan lafazin sai ya juya wancan riwaya ta farko, sai zama an fara da bayani da mutumin da ya so wani domin Allah, ka so mutum domin Allah, sannan sai aka kawo man kana Allah wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Wannan riwaya tana Sahihu Ibn Majah, hadisi na 3274. Akwai riwaya da ta zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yajidu abdun halawatal iman. Kaga a wancan lafazi la yajidu ahadun halawatal iman, wannan lafazin la yajidu abdun.
Saboda haka yasa duk imaninka bayan da za a yi ka samu zaƙi, ka samu ɗanɗanon imani, dole sai ka cimma waɗannan sharuɗa guda uku. Sai annabi ya ce hatta ya alama annama asabahu lam yakun yukhti li yukhti'ahu wa ma akhta'ahu lam yakun li yusibahu. Wanda wannan ya zo ƙari akan riwayar da ta zo ta Anas bin Malik, wacce take Sahih Bukhari da Muslim. To sai aka samu ƙarin abu na huɗu. Abu na huɗu wanda yake sa ka samu zaƙin imani shine ka yarda duk abin da ya same ka shirin Allah ne. Duk abin da zai same ka shirin Allah ne. Idan mutum bai yarda ba, to imani bai ƙosa gare shi ba. Shi sa annabi ya ce ba yadda za a yi mutum ya samu zaƙin imani sai ka yarda cewar duk abin da ya same ka dama Allah ya tsara zai same ka, kuma duk abin da ya kuskure ka dama Allah ya tsara ba za ka samu ba. Wannan riwayar ba ta inganta, kuma ta zo ta hadisin Anas bin Malik, kaga an samu ƙari ya zama guda huɗu. Wannan riwayar tana Silsilatu Sahiha, hadisi na yana mujallal na 5, shafi na 568. To la shakka wannan hadisin da malamin ne ya kawo a nan yana da ilimi mai girma, kuma haka manyan masana hadisi suka faɗa, manyan masana hadisi. Don in ka dubi sharhin wannan hadisin, duk manyan malamai suna bayanin wannan hadisin yana ɗauke da ilimi mai girman gaske. Kamar al-Imam Nawawi ya ce haza hadisun azimun aslun min usulil Islam. Gaba ɗaya ma hadisin nan shine foundation ɗin Islam, foundation gaba ɗaya, wato a kansa ma aka gina musulunci. Sai al-Imam Nawawi ya ce kaifa la, ya za a yi a ce ma ba a gina musulunci a kai ba? Ai ko ba a faɗa ba ka sani. Ya ce wa fihi mahabbatullahi wa rasulihi, ana magana son Allah da son Annabi Muhammad. Ya ce allati hiya aslul iman, ai tushen imani kenan. Wanda bai son Allah bai son Annabi, ina kuma imani gare shi? Saboda haka yasa ya ce Islam ɗin gaba ɗaya ma a kansa aka gina shi. Don muddin babu son Allah a zuciyarka, ya ce kai bal ainuhu, ai asalin ma imani shine ka so Allah ka so Annabi Muhammad. Asali ma imani gaba ɗayansa shine wannan. Ya ce wala yasihu mahabbatullah wa rasulihi haƙiƙa, son Allah da son manzon Allah ba za su inganta ba. Wala hubbu li ghairillah wala karahatu ruju'i fil kufri, ba yanda za a yi mutum ya zama yana son wani saboda Allah, ba yanda za a yi kaga mutum yana kyamar kafirci illa liman qawiyal imanu fi nafsihi, sai wanda imanin yayi ƙarfi a ransa. Wanda imani bai ƙarfi a ransa ba, duk waɗannan ba za a same shi tare da su ba. Ta ce wan sharaha lahu sadru, sai wanda kirjinsa ya buɗe, sai kirjinka ya buɗe, son Allah ya shiga, son Annabi Muhammad ya shiga. To lokacin ne rassan imani suke ƙarfi a cikin zuciya. Wa khalatahu damu, lokacin jininka yake garwaya da son Allah da son Annabi Muhammad, wa lahmuhu, da tsokar jikinka. Saboda haka yasa Annabi yake cewa man sarrahu, akwai wannan hadisi, akwai wannan lafazin kuma har yanzu wannan lafazin ya zo Annabi sallallahu alaihi wasallam dan ya faɗe shi. Kamar misali duk riwayoyin da muka kawo a nan, riwayar sahabi guda ne, shine Anas bin Malik. In ba da misali da sahabbai mutum bakwai, ba Anas ba ne kaɗai, illa da shi malamin nan ya kawo mana hadisin Anas. Hikimar kawo hadisin Anas saboda hadisi ne wanda ya kai makura a inganci, sannan kuma ma'anarsa ta tattaro duk abin da ya zo a sauran hadisai. Saboda haka sai kawo wannan hadisin kaɗai sai ya ƙyale. Amma akwai riwaya ta misali sahabi na biyu shine Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda. Abu Huraira shi ma ya rawaito hadisin manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man sarrahu, wanda yake so, idan kana so an yaji da halawatul iman, idan kana son ka samu zaƙin imani, falyuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah. To ya zama kana son mutum kuma ba ka son shi face don Allah. Ka yi ƙoƙari kaga kana son mutane saboda Allah kurum. Kana son mutum saboda riƙonsa da addinin Allah ko saboda hidima da yake ma addinin Allah. To idan wannan soyayya ya tabbata a zuciyarka, To Allah zai maka kyauta, za ka samu zaƙin imani a cikin zuciya. Wannan hadisi na Abu Hurairah shi ma ya inganta, yana Sahihu Jami'i Sagir hadisin 6288, amma shi malamin bai kawo shi ba saboda ya zo da bayanin abu ɗaya ne kawai, amma hadisin Anas ya zo da abubuwa duka guda uku, kamar yadda shi kansa Anas ɗin ya ruwaito hadisin da ya kama da na Abu Huraira. Mun karanta ya ce man kana yuhibbul mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Ka ko riwaya da yake cewa la yajidu ahadun halawatal iman hatta yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Shi kuma Abu Huraira fa annabi ya ce man ahabba man sarrahu an yajida halawatal iman fal yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah. To akwai lafazin da ya zo Abu Huraira ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ahabba an yajida ta'mal iman, wanda yake son ya samu ɗanɗanon imani. A wani lafazin zaka ji an ce zaƙin imani shine halawa. A wani lafazin zaka ji an ce ta'mal iman, sai annabi ya ce ɗanɗanon imani. Waɗannan kalmomi guda biyu sun zo, kuma sun zo ta hadisin Abu Huraira. Man sarrahu an yajida halawatal iman, idan kana so ka samu zaƙin imani. A lafazi na biyu fa man ahabba an yajida ta'mal iman, wanda yake son ya samu ɗanɗanon imani, falyuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Wancan riwaya ta farko tana Sahihul Jami' hadisi 6288 da kuma Sahihul Targhib hadisin 312. Riwaya ta biyu tana Sahihul Jami' hadisi na 5958. Akwai inda annabi ke cewa duk mutumin da yake son wani don Allah waje da ta'mal imani wa halawatahu. Ashe kaga kenan abubuwan guda biyu ne annabi ya tabbatar da su, don inda a ce abu ɗaya ne da ba za a haɗa su aure guda ba. Idan har kana son mutum domin Allah, annabi ya ce to waje da ta'mal iman, za ka samu ɗanɗanon imani, wa halawatahu, kuma za ka samu zaƙin imani. Kaga kenan ɗanɗanon daban, zaƙin daban, kuma duka Allah yana ba ma mutumin da imaninsa ya cika. Sai mutum na uku shine Sayyidina Ali bin Abi Talib, Allah ya kara masa yarda. Hadisin Sayyidina Ali yana Sunan Abi Dawud, yana Kitabul Qadari. Abin da ya faru lokacin Sayyidina Ali yana shugabanci, Allah ya kara masa yarda. Lokacin Sayyidina Ali yana shugaban mu'minai, lamma kana ayyamul khawarij. To ka san Sayyidina Ali shi yayi fama da al-khawarij, yan tawaye. Sayyidina Ali shi yayi fama da su. To sai ya zama kana ashabu aliyin yahrusunahu kulla layla. Sai ya zama almajiran Sayyidina Ali sai suka tattauna, ba su gaya masa Sayyidina Ali ba, sai suka tsara ma kansu gadin Sayyidina Ali, Allah ya kara masa yarda. Saboda ka yanda suka tsara, kulla lailatin ashara, a kowane dare mutum 10 za su tsare Sayyidina Ali bin Abi Talib saboda tsoron farmakin alkhawarij, yan ta'adda wanda za su iya kawo masa hari. Kuma babu shakka dama akwai barazanar su, bare ya kai ga Sayyidina Ali ya yaƙe su. To don haka yasa kuma su musulmai ne, suna korafin musulmai ne, saboda haka suna iya shigowa har su yi Sayyidina Ali ta'adi ba a gane ba. To don haka yasa almajiran suka ga ya kamata su tsara yadda za su riƙa bashi tsaro. Don haka ya bitu na fil masjid bisilahi, a masallacin suke kwana da makamai. Almajiran Sayyidina Ali, Allah ya kara musu yarda, ba su gaya mishi ba. Fara'ahum aliyun, ranar Sayyidina Ali ya zo wucewa sai ya gane ashe ana gadinsa. Sai ce ma yujlisu kun, me ya zaunar da ku a nan cikin dare haka? Sayyidina Ali yana tambayar su. Sai suka ce na haru suka muna gadinka, da haka ba su ɓoye ba, muna tsaron ka ne. Sai Sayyidina Ali ya ce ah to min ahli sama'i, kuna gadina daga waɗanda za su zo daga sama ɗin nan ko? In ji Sayyidina Ali. Kaji bayan Allah, waɗancan da za su zo daga sama kuke gadina, in sun zo kasu iso, in ji Sayyidina Ali. Sai ya ce musu innahu la yakunu fil ardi shay'un, a doron ƙasa babu wani abu Hatta yuqda fi sama'i, babu wani abin da zai auku sai an hukunta shi daga sama. Wato gudanar da mulkin ƙasa daga sama ake yi. Duk abin da kaga ya auku a doron ƙasa, tsarin daga sama ne. To sai na Ali cewa inna alayya min Allahi jannatan hasina, ni ina da wata garkuwa mai ƙarfi daga Allah, yake gaya ma almajiran. Sai na Ali ya ce ina da wata garkuwa mai ƙarfi daga Allah. A wata riwayar ya ce wa innal ajalla jannatun hasina, ajali garkuwa ce mai ƙarfi wanda Allah Maɗaukaki ya sanya ma komai. Sai ce wa innahu laysa minan nasi ahadun, babu wani mutum daga cikin mutane illa wa qad wukila bihi malakun, face akwai mala'ika guda wanda Allah ya bashi aikin tsaronsa, in ji Sayyidina Ali bin Abi Talib. Babu wani ɗan adam, kaga ba a ce musulmi ba, duk wani ɗan adam akwai mala'ika da yake tsaronsa. Fala turiduhu dabbatan wala shay'un. Saboda haka idan kana tafiya, idan misali kana cikin tafiya sai ka gamu da ko wani kare, idan ya tashi zai far maka, duk sa'ilin da wannan kare ko wata dabba ta zabura akan za ta cutar da kai, illa ƙala wannan mala'ikan zai riƙa cewa ittaqihi ittaqihi, kiyaye kiyaye. Saboda haka wannan mala'ikan zai hana wannan karen ba zai iso gare ka ba. Duk wani abin da zai cutar da kai, shi wannan mala'ikan aikinsa ne ya kare ka. Saboda haka zaka ga mutum, zaka ga an yi tafiya, mota ce guda za ta tuntsire, ka samu mutanen duk sun mutu, ɗaya fita. Kar ka ɗauka wai dabararsa ce ko ya zauna a wata kujera wanda dama a wurin in ka zauna shi kenan ka a babu. Ba haka ba ne. Babu wani mutum face yana da mala'ika wanda yake ba shi kariya, kuma haka ne. Sai na Ali ya ce to amma fa'iza ja alƙadaru, idan ƙaddara ta zo, mala'ikan ya riga ya sani. Khalla anhu, da ƙaddara ta zo sai mala'ikan ya ja baya sai ya ƙyale ka, don babu wanda ya isa ya sha gaban ƙaddara kowaye. Saboda ka yin ƙaddara ta zo, mala'ikan ma baya aiki, ja da baya yake. Akwai riwayar kuma da sunna Ali ke cewa babu ɗan adam face malakani, akwai mala'iku guda biyu, yadfa'ani anhu, waɗanda suke ba shi kariya, waɗanda suke ba shi kariya kowane mutum. Fa idza jaa al-qadaru, idan ƙaddara ta zo, khallaya anhu, sai su fita hanyarsa. Wa illa wa innahu, shine sai na Ali ke cewa saboda haka duk abin da kuke yin nan wato aikin banza ne. Ai yana gaya musu lokacin suka ce muna tsaron ka, sai ce oh, daga mutanen sama. Saboda mala'iku kaga suke zuwa da kaddara, ai kaddara za ta sauko, hukuncin Allah akwai wanda ya isa ya hana. Shine sai na Ali ke cewa to ba ma shi yasa yake gaya musu da farko ya ce inna alayya min Allah jannatan hasina, ina da garkuwa mai ƙarfi daga wurin Allah. Me yake nufi da garkuwa mai ƙarfi? Wannan mala'ikan da Allah ya bashi, wanda yake da bodyguard mala'ika. Yaushe zaka kawo wani mutum wanda ma zai yi gyangyaɗi kuma zai ji yunwa, tana iya yiwa ya tafi fitsari kafin ya dawo an buge ka. Amma shi wannan mala'ikan baya ci baya sha ba barci, kuma bai saba umarnin Allah. Saboda haka sai na Ali ya yarda da wannan, sai ya ce ni ina da garkuwa daga Allah, garkuwan hasina mai tsananin ƙarfi. Idan kuna nufin za ku hana ƙaddara ta iso gare ni ne, sai ya ce to ga bayani. Ya ce ko mala'ikan baya iya hana ƙaddara bare ɗan adam. Su kaga kenan wannan ba shi ma da ma'ana. To sai a ƙarshe sai na Ali ya ce bari gaya muku, innahu la yajidu abdun halawatal iman, babu ɗan adam da zai samu zaƙin imani hatta ya alama, sai ya sani annama asabahu lam yakun li yukhti'ahu, duk abin da ya same shi dama can ba zai kuskure shi ba, wa ma akhta'ahu, kuma abin da ya kuskure shi lam yakun li yusibahu, dama can Allah bai tsara zai same shi ba. Kaji abin da sai na Ali ya ga wa almajiran. Saboda haka sai kowa ya ɗauki wukansa ya soke tafi gida ya kama bacci, ka ƙyale sai na Ali. Kuma abin da ya faru kenan, Ranar da Sayyidina Ali ya taho masallaci ta da mutane ayi sallah, aka samu wani ya daba masa wuka, ya zama to shahada gare shi. Allah ya kara masa yarda. Idan aka ce akwai kaddara, to babu ɗan adam da ya isa ya tsallake ta, babu shi. Duk wannan abin da kaga muna yi na ba da kariya shiririta ne. Wannan shine abin da Sayyidina Ali ke faɗa, baya hana kaddara. Matsalan ma da take faruwa, za ka ɗauko mutum ya baka tsaro, baka san shi ne ma zai kashe ka ba. To yana ce ka gani, da ka bar aikin ma Allah, ba mamaki da ya isan maka. Allah ka samu iya yarda da maganarka. Na huɗu, wannan za ka gani a Kitabul Bidayat wa Nihaya, mujallal na 11, shafin 134. Don haka kaga mun samu dalili wanda ya tabbatar, duk da cewar Sayyidina Ali bai ce annabi ya faɗa ba, domin Sayyidina Ali bin Abi Talib yana nasiha ne ga almajiransa, yake gaya musu, barin muku gargaɗi, innahu la yajidu abdun halawatal iman. Amma in ka dubi hadisin, ya dace da riwayar Sayyidina Ali, Abu Huraira da kuma Anas bin Malik, Allah ya kara musu yarda. Saboda haka ko da Sayyidina Ali bai ce annabi ne ya faɗa ba, kai ka gane hadisin manzon Allah. To sai na huɗu shine hadisin Abul Walid bin Ubada, yaron Ubadatu bin Samiti. Shi kansa yaron an haife shi annabi yana da rai. To amma da yake bai girma ba, ba a sanya shi a cikin sahabban manzon Allah. To babansa shine Ubadatu bin Samit, wanda sahabi ne, ya zama ba shi da lafiya. Ya ce da kaltu ala Ubada, na shigo wajen mahaifina, wa huwa maridun, yana cikin jinya. Atakhayalu fihi al-mauta, ya ce kuma jinyar ni ina harsashen mutuwa za ta cin masa a wannan jinya, saboda jinya ta yi tsanani wanda har shi kansa ɗan yana ganin mahaifin ba zai tashi ba. Fakultu, saboda haka sai na ce, ya abatahu, ya baba, ausu ne kamin wasiya. Kuma duk sa'ilin da baka da lafiya aka ce ka yi wasiya, kar ka yi faɗa. Ba shakka wanda yake ce maka ka yi masa ka yi wasiya ɗin nan yana da fahimtar ba mamaki ka tashi a wannan jinya. Saboda haka uban yaron yanayin mahaifin ya masa wasiya, kuma mahaifin sahabin manzon Allah. Sai ya ce, ausini wajtahid li, kamin wasiya kuma ka dage game da wannan wasiyar da za ka min. Wato wasiyar ina so ka yi min abu muhimmin gaske wanda in ba ta wurin ka ba zan samu irinsa ba. Faƙala, sai ya ce, ajlisu ni, ku zaunar da ni, in ji mahaifin. Dama yana kwance, saboda haka sai aka zaunar da shi. Kaga jinya ta yi tsanani tunda ba zai iya mata shi ya zauna ba. Ƙala, sai ya ce, ya bunayya, ya ce, ya kai ɗana, innaka lan tat'ama ta'amal iman, ka sani ba za ka tattaɓa ɗanɗana imani ba, walan tabluga haqqa haqiqatil ilmi, kuma ba za ka taɓa isa ga haƙiƙanin ilimi ba, billahi tabaraka wa ta'ala. Abubuwa guda biyu: ba za ka taɓa ɗanɗana imani ba, kuma ba za ka taɓa isa ga haƙiƙanin sanin Allah ba. Eh, ka san Allah, amma sanin Allah ai iri-iri ne, sanin Allah iri-iri ne. Ya ce ba za ka isa ga sanin Allah sani na haƙiƙa ba hatta tu'mina bil qadari, sai ka yarda da ƙaddara, in ji mahaifin. Kuma wannan ƙaddara da nake gaya maka, khairihi wa sharrihi, daɗinsa da ɗacinsa, alkhairi da sharri. Ba za ka taɓa sanin Allah ba sai ka yarda da ƙaddara, kuma ba za ka taɓa ɗanɗana imani ba sai ka yarda da ƙaddara. Kaga kenan ƙaddara ta shigo cikin abubuwa guda huɗu waɗanda annabi ya ƙirga a hadisin Anas. Manzon Allah ya ƙirga abubuwa guda uku ne wanda in ka haɗa su za ka samu ɗanɗanon imani. Amma kaga ta hadisin Abu Huraira, ta hadisin Sayyidina Ali, ta hadisin da muka karanta na Ubadatu bin Samiti, kaga ya gwada cewar ƙaddara tana cikin abubuwan na waɗanda suka zama dole musulmi ya gaskanta kafin ya cimma ɗanɗanon imani. To sai yaron ya ce, ya abata, to baba, kaifa li an a'lama ma khairul qadari wa sharruhu? Ta ya za a yi in gane alkhairin kaddara, in gane sharrin kaddara? Kala, sai ce, ta'alam, za ka sani, annama akhta'aka, duk abin da bai same ka ba, Lam yakun li yusibaka, dama can ba zai same ka ba ne. Wa ma asabaka, kuma abin da ya same ka, lam yakun li yukhti'aka, dama can ba zai kuskure ka ba. To in ka yadda da wannan, ka yadda da Allah, saboda Allah shi ya tsara komi. To sai ya ce, ya bunayya, ya kai ɗana, inni sami'tu Rasulullah yaqul, na ji manzon Allah yana cewa, inna awwala ma khalaqa Allah Tabaraka wa ta'ala al-qalama. Abu na farko da Allah ya halitta shine alƙalami. Abu na farko kafin halicci komai, alƙalami Allah ya yi. Ƙala lahu, sai Allah ya ce ma alƙalami, uktub, ya rubutu. Shi wannan alƙalami yake tambayar Allah, me zan rubuta? Allah ya ce, ka rubuta duk abin da zai tabbata daga yanzu har tashin kiyama. Saboda ka magana ta kare. Fajara fi tilka sa'ati, shine baban ya ce, to kai ɗana, tun a wancan lokacin aka rubuta bima huwa ka'inun ila yawmil qiyamati, duk abin da zai auku an riga an rubuta. Wane zai samu, a'a ba zai samu ba, wane za a haife shi, wane zai mutu, wannan duk an gama. Saboda ka duk abin da ka ga yana aukuwa a duniya, ka yadda tsarin Allah ne, mai kyau da mara kyau, illa dai kawai akwai hikima ta Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya bar wa kansa sani. Sai ya ce, ya bunayya, da ƙarshe, ya kai ɗana, ya ce, inni sami'tu Rasulullah ya kun, na ji manzon Allah ya ce, man mata ala gairi haza, duk wanda ya mutu ba akan wannan ba, falaisa minni, baya tare da ni a ranar tashin kiyama. Saboda haka magana ta ƙare. Kaga imanin gaba ɗaya an gina shi a kai ne. Sai ya ce, ya bunayya, ya kai ɗana, in mitta, in ka yadda ka mutu, walasta ala zalika, baka kan wannan, da kaltan nara, wallahi sai ka shiga wuta. Ka ji abin da ya gaya mara. Hadisin nan yana Sunan Tirmizi, kuma isnadin sa yana da kyau. Malamai da dama kamar misali Ibnu Hajar a Fathul Bari, yana mujallar na 11 shafin 499, ya inganta wannan hadisi, kuma yana takhriji kitabis sunna hadisi na 104. Kaga mun samu sahabi na huɗu. Na biyar fa shine babban manzon Allah, shine Al-Abbas bin Abdul Muttalib, ya ce ya ji annabi yana cewa, zaqa ta'mal iman, ya ɗanɗana zaƙin imani. Waye? Sai annabi ya ce, man radiya billahi rabba, wanda ya yarda Allah shine mai renon halittarsa, wa bil Islami dina, wanda ya yarda Islam shine addininsa, wa bi Muhammadin nabiyya, wanda ya yarda annabi Muhammad shine annabinsa. Da kaga wannan hadisin shi ma yana tabbatar da sharaɗin samun ɗanɗanon imani. Za ka ta'amal iman, sai ce man radiya billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi Muhammadin nabiyya. In ka yarda da Allah, ka yarda da annabi Muhammad, ka yarda da Islam, to za ka ɗanɗana daɗin imani. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu dalil ala anna ma radiya billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammadin rasula fa huwa mu'min. Shine hadisi na 34, yana daga cikin hadisin da al-Imam Muslim ya fara kawo su. Kuma hadisin yana Sahihul Jami' hadisin 3425. Saboda haka al-Imam Nawawi da yake sharhi a nan sai ya ce abin da annabi yake nufi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana raditu bi shay'i qana'tu bihi. Me ake nufi da cewa ka yarda da Allah? Me ake nufi da ka yarda da Allah? Shine ka gamsu da al'amarin Allah. Ka gamsu da al'amarin Allah, saboda haka baka ganin akwai inda Allah bai daidai ba, baka gani. Qana'ta bihi waqtafaita bihi, kuma Allah ya isar maka. Ya zama ka gamsu da al'amarin Allah kuma ya isar maka. Saboda haka idan da a ce za ka samu kanka a jinya mai tsanani, ba za ka yi fushi da Allah ba. Za ka riƙa tabbatar ma kanka wannan rahama ce Allah ya nufi da kai, ba wai kuma Allah bai sani ba ne. Wannan hukuncin da Allah ya maka shi ya dace da kai, kuma gaskiya ne, saboda jinyar mumini rahama ce. Sai a waye gari mutum ya tashi a lahira babu sauran zunubi a tare da shi. Manzon Allah yake cewa idan mutum ya tashi a lahira ya ga ladar da ake bawa masu jinya, sai ya yi gwammaci ina ma a ce lokacin yana da rai an kawo zarto an sa a tsakiyar kansa, ba a bari ba sai da aka raba shi biyu.
In ji manzon Allah, sai ka yi fatar haka in kaga ana ba da lada ga mutanen da suka yi jinya. Ashe kaga jinya ba ƙiyayya ba ce, saboda haka talauci ba ƙiyayya ba ne. Don Allah bai baka ba, ba za ka yi fushi da shi ba. Wannan halin da Allah ya hukunta maka rahama ne. Duk halin da ka shiga ka ji ka gamsu, to gaskiya wannan sai mai ƙarfin imani. Saboda wani gani ma yake kamar Allah ya watsar da shi, ana rabon arziki shi ya daɗe yana ta roƙo bai samu ba har yanzu. Saboda haka sai annabi ya ce man radiya billahi rabba, da aka ce ka yarda da Allah, ai ana nufin ka gamsu da al'amarin Allah, kuma ba za ka nemi saɓaninsa ba. Wanda neman madadin Allah shi ke sa ka ga an bar Allah an tafi ga boka. Yanzu ana ganin kamar boka zai iya biyan buƙata. Allah ya kare. Ya ce wala shakka fi anna man kanat hadhihi sifatuhu, babu ko shakka, in ji al-Imam Nawawi, duk mutumin da ya haɗa waɗannan sifofi guda uku da suka zo a hadisin Abbas, duk mutumin da ya haɗa, faqad khalasat halawatul iman ila qalbihi, babu shakka zaƙin imani zai isa ga zuciyarsa. To sai mutum na shida shine Abdullah bin Umar, Allah ya ƙara masa yarda. Abdullah bin Umar shi ma sahabi ne. Abdullah bin Umar ya ce, shi ma bai ce annabi ne ya faɗa ba kamar Sayyidina Ali, amma da kaji ka san maganar ta manzon Allah ce. Sayyidina Abdullah bin Umar ya ce ahibba fillah, kai ƙoƙari ka gina son da kake wa mutane akan addinin Allah kur. Wa abghid fillah, ka riƙa kin mutane saboda addinin Allah. Wato in zaka so mutum ka so shi saboda addini, in zaka ƙi shi ka ƙi shi saboda addinin Allah. Wa wali fillah, ka jibinci mutum saboda Allah. Wa adi fillah, kuma ka yi ƙiyayya da mutum saboda Allah. Shine Abdullah bin Umar ke gaya wa almajirai, da soyayya da ƙiyayya da jibinta da adawa ka gina su akan addinin Allah kurum. Sai ce fa innahu la tunalu wilayatullahi illa bizalika, babu mutumin da zai samu taimakon Allah sai yayi waɗannan. In kana son Allah ya saka ka a cikin waliyansa, ba yanda za a yi ɗan adam ya zama waliyin Allah sai ya haɗa waɗannan abubuwa guda huɗu. Ka so mutum saboda Allah, ka ƙi shi saboda Allah, ka jibinci mutum saboda Allah, ka yi adawa da shi saboda Allah. Idan ka gina waɗannan abubuwa akan addinin Allah kurum, to Allah zai saka a cikin waliyansa. Allah ka samu cikinsu. Sai ya ce na ɗaya kenan. Na biyu, wala yajidu rajulun ta'mal iman, babu mutumin da zai samu ɗanɗanon imani wa in kathurat salatuhu, komi yawan sallansa, wa siyamuhu, komi yawan azuminsa. Abdullahi bin Umar ya ce hatta ya kuna kazalika, wallahi sai yayi wannan. In ji Abdullahi bin Umar, ka gina soyayyarka akan addinin Allah kurum, ƙiyayyarka akan addinin Allah. Saboda ka duk wanda aka ce wane yana son sa, to an sani addini ne. Duk wanda aka ce wane baya son sa, to ba shakka maƙiyin addini ne. Abdullahi bin Umar ya ce to idan kana son Allah ya saka ka a cikin masu imani, waliyansa, kuma kana son ka samu ɗanɗanon imani, komi yawan sallaka, komi yawan azuminka, to wallahi ba zai yi ba hatta ya kuna kazalika, sai mutum yayi wannan. Wasarat mu'afatun nasi fi amri duniya. Abdullahi bin Umar yake cewa to amma kaga a yanzu abotar mutane da yan uwantakan ba akan lahira ba ne, akan duniya ne. To wannan yana al-Mujamul Kabir na Imam Tabarani, kuma yanda ka ji wannan nasihar da Abdullahi bin Umar yayi, haka shi ma Abdullahi bin Abbas yayi. Kaga mutane bakwai kenan, domin mun kawo hadisin baban shi Al-Abbas bin Abdul Muttalib, shi ma dan shine Abdullahi bin Abbas, shi ma haka ya ruwaito hadisi wanda yake kama da na Abdullahi bin Umar, yana kitabu Zuhdi na al-Imam Abdullahi bin Mubarak, shafi na 120. To waɗannan dalilai guda biyu kenan wanda al-Imam Baihaqi ya kawo game da wajibcin son Allah Tabaraka wa ta'ala. Son Allah wajibi ne, sannan kuma ga abin da aka gina akan son Allah ɗin nan. Illa dai idan mun dubi wannan hadisin, abin da hadisin ke karantar da mu, wajibi ne mu so Allah, mu so Annabi Muhammad.
Kuma idan muna son Allah, muna son annabi, to akwai kyautar da Allah yake mana. Me kyautan? Za mu ji zaƙin imani, za mu ji ɗanɗanon imani. To ba shakka wannan haka ne, kamar da ka ji cikin hadisan nan gaba ɗaya, kuma gashi sahabbai sun tabbatar wannan kalma ta fito daga bakin manzon Allah. Annabi ya tabbatar da cewa imani yana da ɗanɗano, imani yana da zaƙi. Ibn Rajab a littafin Fathul Bari nashi, yana mujallar na farko, shafi na 23, ya ce fa hadhihi salasu, waɗannan abubuwa guda uku da annabi ya ƙirga a hadisin Anas, min a'la fisalil iman. Ibn Rajab ya ce su ne ƙoliya ta halaye na imani. Faman kamalaha, idan ka haɗa su waɗannan abubuwa guda uku ɗin, shine wanda annabi ya ƙirga su a hadisin da muka karanta, wato an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma, Allah da manzo kafi so fiye da komai, na ɗaya kenan. Na biyu, yuhibbul mar'a la yuhibbuhu illa lillah, kana son mutum ba abin da yasa kake son shi sai don addinin Allah. Sai na uku, an yakraha an ya'uda fil kufri, ka ji kyaman kafirci kamar yadda kake kyamar a jefa ka auta. Abubuwa guda uku ɗin nan, sai ce waɗannan su ne a'ala khisalil iman. Faman kamalaha, in ka hada, sai ya ce faqad wajada halawatal iman, za ka samu zaƙin imani, wa ta'ima ta'amahu, kuma za ka ji ɗanɗanon imani. Sai ya ce bari gaya maka, fal imanu lahu halawa, imani yana da zaƙi, wa ta'amun, kuma yana da ɗanɗano. Amma yanzu da za ka tambayi duk inda musulmi ke a duniya, ka taɓa jin zaƙin imani? Ce ashe yana ma da zaƙi kamar halawa? Ba shakka haka manzon Allah ya faɗa, haka annabi Muhammad ya faɗa. Ya ce tuzaƙu bil qulubi kama tuzaƙu halawatu ta'ami wa sharabi bil fami. Shi zaƙin imani ba da harshe ake ji ba, zuciya ke jin zaƙin kamar yadda harshe yake jin zaƙin abinci. So kaga da bambanci, zaƙin imani a zuciya ake samun sa, ɗanɗanon imani kuma a harshe ake samu. Sai ce fa innal imana huwa ghidha'ul qulub, saboda imani shine abincin zukata, abincin zukata, wa quwwatuha, imani shi ke ƙarfafa zuciya. Kama anna ta'ama wa sharaba ghidha'ul abdan, kamar misali abinci da abin sha shine shi ke gina jikinka, to shi kuma ita kuma zuciya abincinta imani ne. Zuciya, al-imanu huwa ghidha'ul qulub, ita zuciya abin da take nema imani. Saboda haka idan ta samu sai ta yi ƙarfi zuciyar, kama anna ta'am, kamar yadda in mutum ya ci abinci mai kyau bai gina jiki sai ka ga ya murmure. Wa kama anna jasada la yajidu halawata ta'am wa sharab illa inda sihhatihi. Shine Ibnu Rajab ya ce to abin da yasa kai baka sani imani yana da zaki ba, ya ce dalili zai ba da misali, ya ce kamar mutum ne ba shi da lafiya, idan aljasadu la yajidu halawata ta'ami wa sharabi illa inda sihhatihi, ba yanda za a yi jikinka ya ji daɗin abinci sai idan yana da lafiya. Saboda haka idan mutum ba shi da lafiya, idan aka ba shi abinci in ya ɗanɗana sai ya harasma, sai ya ji abincin ko dai yana ɗaci ko bauri ko hamami ko wani abu, alhali rashin lafiyan nan ne yasa bai ji ɗanɗanon ba. Amma idan aka ba shi magani ya warke, sai kaga yana gane bambancin wannan abincin da wancan, yana jin daɗin ɗanɗanon. Saboda haka yasa Ibnu Rajab ya ce kamar yadda jikinka in ba shi da lafiya ba za ka ji ɗanɗanon imani ba, fa'iza saƙima la yajidu halawata ma yanfa'uhu min dhalika bal qad yastahli ma yadurruhu. Idan jikin mutum ba shi da lafiya, yana iya sha'awar ma abin da zai cutar da shi. Ba mamaki kaga mara lafiya yana buƙatan ɗaci a maimakon zaƙi, ɗacin yake nema, saboda haka duk wani abu mai ɗaci aka bashi zai ci. To kaga ba mamaki iya cutar da kansa, saboda me? Saboda rashin lafiya na jikinsa, bai ma san abin da zai amfane shi ba. Sai ya ce ligalabatu sukumi alai, saboda wannan jinyar cutar ta yi yawa a jikinsa, saboda kai sa harshen ma baya jin ɗanɗano. To sai ya ce fa kadhalika alqalbu, to haka nan ita ma zuciya take, inna ma yajidu halawatal iman, Wa yake jin zaƙin imani? Idza salima min asqamihi wa afatihi, shine mutumin da ya kuɓuta daga cututtukan zuciya. Idan babu cuta a zuciyarka, zuciyar za ta ji zaƙin imani. Idan akwai cuta a zuciyarka, zuciyar ba za ta samu ba. Sai mu yi tambaya, mecece cutar da take hana zuciya ta ji zaƙin imani? Inda ci salima min maradil ahwa'i al-mudilla. Na ɗaya, son zuciya. Son zuciya wanda yana batar da mutum. Son zuciya ke sa mutum ya sha'awar zina. Son zuciya ke sa mutum ya sha'awar saba ma Allah ko sata. To idan mutum bai kuɓuta daga wannan son zuciyan ba, zuciyar ba za ta ɗanɗana imani ba. So kaga wannan son zuciyan shine cutar da ya zama illa ga ita wannan zuciyar. Sannan akwai al'ahwa'ul mudilla, shine abin da ya shafi miyagun wato al'adu da abin da ya shafi bidi'o'i. Ka san abu babu kyau, ka nace mishi, baya ga sha'awa ta rai, sannan kuma ga wato bin son zuciya, abin da ya shafi mummunar aƙida. Mutum ya gane al'amari ba shi da kyau amma ya ƙi bari. To amma da zaran mutum ya wanke zuciyarsa, sai ce wajada bihinna halawatul iman, nan take sai mutum ya samu zaƙin imani. To sharhin sai yana da yawa, bari mu ƙoƙari mu ƙarasa babin kawai. Sai ce wa bihi an ba'ana al-Baihaqi, da wannan ne al-Imam al-Baihaqi ya ba mu labari. Qala, ya ce sami'tu Aba Abdurrahman as-Sulami, na ji Abu Abdurrahman as-Sulami, ana kiransa Muhammad bin Husayn, ya kula yana cewa sami'tu Aba Nasrin at-Tusi, na ji Abu Nasrin at-Tusi ya kula yana cewa sami'tu Jafaran al-Khuldi, na ji Ja'far al-Khuldi, ana kiransa Abu Muhammad Ja'far bin Muhammad, ya kula yana cewa sami'tu al-Junayd, na ji al-Junaidu. Al-Junaidu yana daga cikin manyan malaman sufaye na farko. Malaman sufaye na farko Ahlus sunna ne, ba su da wani abin da ya wuce riko da sunnar Manzon Allah. Saboda ka Aljunaid yana daga cikin malaman ƙwarai, ana kiransa Aljunaid bin Muhammad bin Aljunaid an-Nahawandi. Ya rasu a hijira ta 322, mun shekara 1112 da suka wuce. Za ga tarjamarsa a littafai da yawa. Babu shakka malami ne na ƙwarai, Allah ya mishi rahama. Ya kulu yana cewa qala rajulun lissari bin al-Mughallisi as-Saqati. Wannan yana daga cikin malamai na farko, saboda tsakaninsa da manzon Allah shekara 150 ne kawai. Shekara 150 ne kawai tsakaninsa da manzon Allah. Kaga zamanin yayi kusa. Babban malami ne da ake kiransa As-Sari bin al-Mughallis as-Saqati. Wani ya ce mar kaifa anta, yaya kake? Fa an sha'a ya kudu, sai ya rera wasu baitoci: man lam yabid wal hubbu hashu fuadihi, don mutumin da bai kwana son Allah yana makare da zuciyarsa ba, idan dai kai bacci ka tashi a zuciyarka ba son Allah ne yake cike ba, ya ce lam yadri kaifa tufattatul akbadu, to bai san yadda ake tarwatsa hantan ɗan adam ba. Wato rayuwar banza ce don mutumin da zai sa son wani abu ba na Allah ba, rayuwar banza yake. Wato kamar yana lalata rayuwarsa ne, wanda maimakon ƙoƙarin ya ‘yantar da kanshi. Yana karantar da mu akan mutum ya tabbata kullum yana kwana zuciyarsa tana cike da son Allah. Allah ka samu dace da wannan. Sai ya ce wa bihi an ba'a Abu Abdurrahman as-Sulami, ya ce haka nan kuma aka sake samun hadisi, Abu Abdurrahman as-Sulami ya ba da labari. Qala, ya ce samitu Aba Nasr Muhammad bin Muhammad bin Isma'il qala samitu Abul Qasim ar-Razi, ya ce ya ji Abul Qasim ar-Razi al-wa'iz mai wa'azi. Qala, ya ce samitu Aba Dujana, na ji Abu Dujana ya kula yana cewa, yana ba da labarin wata mata da ake kiranta Rabi'atul Adawiyya. Rabi'atul Adawiyya, Allah ya mata rahama. Idan ana maganar kallabi a tsakanin rauna, to wannan ita ce. Don in ana maganar mata waɗanda suka shahara ta wajen ilimi da ibada, to babu shakka ba a manta Rabi'atul Adawiyya. Rabi'atul Adawiyya ita ce ta fara yin wannan karin magana.
Yace idza galaba alaiha halal hubbi, idan hali na son Allah ya ci ƙarfinta, ta ƙulu har cewa take. So kaga kenan su dama mutanen farko ƙoƙarin su shine zuciyar zukatunsu su ya zama to a cike suke da son Allah. To sai tare da waɗannan baitoci, ta'sil ilaha wa anta tuzhiru hubbahu, kana saba ma Allah amma kana nuna wai kana son shi. Haza muhalun fil fi'ali badi'un. Wannan anata kenan, don wannan baitocin kuma an samu daga al-Imam Shafi'i, amma ita ne ta fara faɗa. Ga na al-Imam Shafi'i kuma shi ma aka ce ya rera, shi kuma yana cewa haza muhalun fil qiyasi badi'un. Wato duk mutumin da zaka ga yana zunubi amma ya ce wai yana son Allah, to na ƙarya yake. Da son Allah da saba ma Allah ba za su haɗu ba. Sai ta ce laukana hubbuka sadiqan la atatahu, da son da kake ma Allah gaskiya ne da ka bi shi. Innal muhibba liman ahabba muti'un. Kaga ana take na wanda na al-Imam Shafi'i ya ce innal muhibba liman yuhibbu muti'un, ai masoyi mai biyayya ne ga wanda yake son shi. Kaga wannan bayanin ita wannan matan ne Rabi'atul Adawiyya, wanda shi kuma al-Imam Shafi'i yake kara da cewar fi kulli yawmin yabtadika bi ni'matin minhu wa anta li shukri zaka mudayyi'un. Wato kowace rana Allah yana baka ni'ima sabuwa, amma a kowace ranan kana tauye godiyarka gare shi. Kuma gaskiya ne, ka saba ma Allah amma kuma Allah ba zai daina baka ba. Saboda ka sa kaga Allah yana ba wa musulmi ya ba ma kafiri. Allah ka sa mana son ka a zukatanmu, kuma ka gafarta mana kurakuranmu, ka sa mu cikin waliyanka. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب.